Al'ummar ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, ƙasa mai albarka, ƙasa mai izza da ɗaukaka a faɗin duniya, ƙasa mai arziki na ma'adanai da ma arzikin al'umma na gari. Muna ma kowa fatan alheri da muka ƙara saduwa a wani sabon bidiyo namu.
To idan muka nufi Jamhuriyar Nijar, a yau ne kwamitin kula da tsara babban taron muhawara na ƙasar ya gabatar da rahotonsa ga shugaban gwamnatin mulkin soji, Janar Abdulrahman Tchiani. Sai dai a yayin da wasu 'yan ƙasar ke cewa ya amince da duk shawarwarin da taron ya bashi, wasu na gargaɗinsa da kaucewa abin da suka kira miyagun shawarwari. Daga Yamai ga rahoton Gazali Abdu Tasawa.
Shugaban kwamitin shirya babban taron muhawara na ƙasa, mai martaba Dokta Mamudu Jingarai ne da kansa ya miƙa wa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da kundin shawarwarin da babban zaman taron muhawarar na ƙasa ya cimma. Sai dai bayan karɓar rahoton kwamitin, janar ɗin bai ce komai ba a game da ko zai amince da dukkanin shawarwarin da babban zaman taron ya bashi ko kuma zai tsinci waɗansu da cikinsu ne da suka dace da manufofinsa. Amma dai ya jaddada buƙatar haɗin kan 'yan Nijar domin ƙalubalantar matsalolin da ke addabar ƙasar, inda ya ƙarin bayani yana mai cewa.
J'invite l'ensemble.
Ya ce ina gayyatar 'yan Nijar daga yanzu su koyi yi wa juna afuwa da mantawa da duk wasu saɓani da suka faru a baya. Lalle mantawa da abubuwan da suka faru a baya akwai wahala, amma babu wani buri da ake iya cimma a rayuwa ta hanyar sauƙi. Don haka mu sani da cewa babu wata ƙasa ta duniya da ta ci gaba a lokacin da kawunan 'ya'yanta ke rarrabe, babu kuma wata ƙasa ta duniya da ta ci gaba ba tare da 'ya'yanta sun zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba. Don haka duka abin da za mu yi, to mu yi shi ne da nufin kare muradan ci gaban ƙasar Nijar, ƙasar da ya kamata mu tashi tare mu kare ta, ko da ma za mu kai ga sadaukar da rayukanmu ne.
Au prix de nos vies.
Wasu 'yan Nijar ɗin da yi sun bayyana fatan shugaban mulkin sojan ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, zai amince da muhimman shawarwarin da taron ya bashi. Muhammad El Kabir na ƙungiyar Dynamic na daga cikin masu irin wannan fata.
Akwai tsayi da wa'adin da aka ba shugaban kasa na shekara 5, kuma kowa san yadda harkar tsaro ta taɓarɓare, kuma an ce a yi ƙoƙari kan shekara 5 kin a magance matsalolin nan na harkar tsaro. Cikin shawarwarki da aka ba da kuma an ce a yi ƙoƙari wannan kuɗin nan na mulkin mallaka ya zama an kautar da shi. Akwai shawara babba da aka ba da na soke jam'iyyun siyasa, saboda duk 'yan siyasa ne suka kai mu cikin wannan matsalolin da muke fuskanta. Sannan kuma bancin shi akwai zancen shari'a. To muna fata shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari ya amfani da su, kuma kare ya ji tsoron komi saboda 'yan ƙasa na bayan shi.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin gargaɗin janar ɗin suka yi da yi taka tsantsan cikin lamarin domin kaucewa karɓar shawarwari irin na masu ingiza mai kan turuwa. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen na daga cikin waɗanda suka yi wannan gargaɗi.
General Tchiani, muna mishi hannunka mai sanda da irin shawarwarin da waɗannan mutane suka ba da, saboda kowa ya ga yawancin shawarwarin da suka ba da shawarwari ne waɗanda ke iya haddasa fitina. Inan yau General Tchiani idan yana son ya tsira da kanshi, to hakika ya yi watsi da wa'annan muguwar shawarwari wa'anda wa'annan mutane 'yan kalilan suka ba da, ya kasance an gaggauta shirya zaɓe, an dawo bisa ga tafarki na demokradiyya.
Koma dai me ake ciki, za a iya cewa yanzu da nama sun koma a hannun shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, wanda daga yanzu 'yan ƙasa suka zirawa ido su ga irin amsar da zai bayar kan jerin shawarwarin da babban taron muhawarar na ƙasa ya bashi dangane da turbar da ya kamata ya ɗora ƙasar a kanta. Gazali Abdu Tasawa.
Sannan a hankali zaman lafiya na dawowa a garuruwan Najeriya da ke kan iyaka da Jamhuriyar Nijar. Lamarin da ya sa da dama daga 'yan Najeriya da suka arce wa 'yan bindiga na samun mafaka a garuruwan Nijar komawa garuruwansu na asali. Ga rahoton wakilin Haruna Bako.
Ana iya cewa sannu a hankali kwanciyar hankali na tabbata a garuruwan tarayyar Najeriya da ke iyaka da Jamhuriyar Nijar. A can baya 'yan bindiga ke hargaga mutane tare da afka musu babu ɗaɗɗaukawa, inda mutane da yawa suka rasa rayukansu, waɗansu ko sai da aka biya kuɗaɗen fansa aka karɓo su, yayin da bisashe suka salwanta a hannuwan 'yan bindiga da ya kai jama'a mai tarin yawa arcikewa a kowane dare isuwa garuruwan Jamhuriyar Nijar domin samun mafaka.
Waɗansu 'yan Najeriya sun bayyana mini cewa gidajensu suke kwana a halin yanzu saboda kwanciyar hankali ya dawo a garuruwan su.
Muhammadu Nura Tela. Yanzu gaskiya an samu kwanciyar hankali, don wata da mutanen da ka tahowa Illela suna tuwa suna yin kwana, wasu su taho nan su kwan su yi ni gaba ɗaya ma, sai wasu sun kai hijira gaba ɗaya sun ka dawo nan bakin iyaka Nijar Konni. Su kuma akwai 'yan kasuwa waɗanda sunan nasu hakwana in su ta waya tun da su su koma. To amma yanzu Allah ya kawo sauƙin lamari, yanzu gaskiya sai dai ka ji can gabacin Sokoto da nisa can iyaka da Zamfara, amma yanzu na Allah ya kawo mana sauƙi yankan gana mu na Illela. Gaskiya akasarin mutane sun koma yanzu, sai guda guda wasu waɗanda ka jin tsoron koma.
Kin baya ɗin nan shekara 2 da suka wuce zuwa baya baya haka an samu wannan matsaloli, tashi tashi hankulan nan sun ka dami mutane kwaran gaske. To laladin nan suna sun ka zo sun ka burkuce al'amari, amma cikin ikon Allah wallahi sojoji, Allah ya taimake mu, sojoji sun yi aiki kwaran gaske. A da sai dai mu shigo Kwanni mu kwan mu koma, amma yanzu alhamdulillah ba wani matsaloli ƙwarai, wallahi an koma gida, akwai kwanciyar hankali kwaran gaske. Ƙauyukan Illela Local Government duk an koma gida insha Allah, babu wata matsala in Allah ya yarda.
A cewar Asuman Musa Arzika, wani ɗan jarida mai nazarin lamuran tsaro a wannan yankin, wannan kwanciyar hankalin ya samu ne sanadiyar jajircewa hukumomin ƙasashen biyu domin tabbatar da zaman lahiya a wannan iyakokin ƙasashen Nijar Najeriya.
So kwanciyar hankali ta so mu samu a bisa ga iyakokin Nijar da Najeriya, tunda da idan aka ɗauka da maraice za ku ga tururuwar 'yan Najeriya waɗanda ke shigowa a cikin Nijar domin samun mafaka don guje ma 'yan bindiga da kuma masu garkuwa da mutane domin neman kuɗaɗe na fansa. A yanzu dai za ku ga cewa akasarin mafi yawanci waɗanda suka gudano suka komo Nijar suka zamna dindindin, waɗansu kuma sukan shigo da maraice su kwana su koma. Mafi yawancinsu duka suna ta komawa a gida. Wannan ko duka an same shi ne bisa ga jajircewar shugabannin waɗannan ƙasashen guda biyu.
Wannan kwanciyar hankali ya sa harakokin da 'ya'yan ƙasashen biyu ke yi kulliyomin ɗauko daga noman rani a wannan lokacin, kiwo da kasuwanci na gudana tare da kai komo cikin kwanciyar hankali da zaman lahiya. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.